وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 2 kenan.
Na'am.
2 ga watan Rabi'u Akhir, hijira 1443, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna nan cikin Kitabun Tahara. Yau za mu tashi babu da yake magana akan wankan janaba, babul ghusl min al janaba. Na'am.
باب الغسل من الجنابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: باب الغسل من الجنابة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانكنست منه فذهبت فاغسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المسلم، وفي رواية: إن المؤمنين لا ينجس. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه، ثم توضأ وضوءه للصلاة، ثم اغتسل، ثم يخلل بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض الماء عليه ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده. وكانت تقول: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. عن ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة، فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينفض الماء بيديه. عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: يا رسول الله، أيرقد أحدنا وهو جنب؟ قال: نعم، إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنب.
نعم. قال المؤلف رحمه الله: باب الغسل من الجنابة. Babin da yake magana akan wankan janaba. Na fata an gane. Ya haɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko al-ghusl, wanka. Abu na biyu aljanaba. Me ma'anar wanka a Larabci? In aka ce wanka, me ake nufi da shi? Malamai suka ce abin da ake nufi da wanka shine ka fara ruwa a jikinka gaba ɗaya. Ka duk wanda ya ɗauki ruwa ya kwara a jikinsa gaba ɗaya ya yi wanka, sunansa wanka. Ina fata an gane. An fuskanta ko? In dai ka sa ko ina ya taɓa, ko baka goga ba, ka yi wanka. Shi yasa wasu malaman suka ce ya halatta idan mutum zai yi wanka kawai ya yi niyya ya kwara ruwa ya wanke jikinsa gaba ɗaya. Wannan ma sunansa ainihin wankan janaba. Na biyu shine aljanaba. Me ake nufi da janaba? In aka ce janaba a addini ko a musulunci, me ake nufi da ainihin janaba? Malamai suke cewa abin da ake nufi da janaba ɗayan abu guda biyu ne shi ake nufi da ainihin janaba. Imma dai ya zama mutum ya sadu da Sawa'un ko ya fitar da wani abu ko bai fitar da wani abu ba, sunansa mai janaba, sai ya yi wanka. Ina fata an gane. Janaba ta farko shine mutum ya je wa iyalinsa. Lokacin nan ba a maganar ka fitar da wani abu ko baka fitar ba, sai ka yi wanka. Na biyu shine mutum ya fitar da mani daga gabansa. Wannan sunansa mai janaba, shi ma sai ya yi wanka. Haka ina ga fata an gane nau'in janaba guda biyu. Ko dai mutum ya sadu da iyalinsa, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan ka zauna akan gabobinta guda huɗu ka wahal da ita, wanka ya wajaba gare ka. A hadisin ba a ce mutum ya yi wanka ko sai ya yi mani ko bai ba, ba a faɗi wannan ba. Ina fata an gane. Sai kuma ruwayan cewa an zo Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu karanta hadisin. Ɗaya daga cikin mata ta zo gurin Annabi take cewa shin mace ita ma za ta yi wanka in ta yi mafarki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle za ta yi, idan wani ruwa ya fito daga gabanta za ta yi wanka. Kun ga ashe kenan fitar mani daga jikin mutum sunansa janaba, sai mutum ya yi wanka. To duk lokacin da ɗayan abubuwan nan guda biyu ya faru gare ka, wanka ya wajaba gare ka, wanka na wajibi, ba wanka ne da gobe, a wanka wanda yake na wajibi. Allah ya ba mu ikon yi. Sai suke cewa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wajabcin wannan wankan, yake cewa wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kun kasance za ku yi sallah, amma lokacin da za ka yi sallan kai mai janaba ne, to sai ka yi wanka. Na fata an gane. Saboda haka ashe kenan idan janaba ta samu mutum, wajibi ne gare shi sai ya yi wanka, shi kaɗai ne zai iya kusan masa da wannan janaba da take jikinsa. Allahumma illa kusa da malamai suka yi cewa idan mutum ya wayi gari da safe ya yi mafarki, gashi ba ruwa mai ɗumi wanda zai samu ya wanka da shi, gashi daidai lokacin sallah asuba, aka ce a wannan lokacin ya halatta ka bibi kasa ka yi taimama, sai ka je ka yi sallah. Daga baya kuma sai ka zo ka nemi ruwa ka saka na ma'ana ka dafa, sai ka je ka gabatar da ainihin wankan janaba. Ina fata an gane, saboda kar ka zauna jam'i ya wuce ka da niyyar cewa baka samu ruwan da za ka yi ainihin wanka ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, daidai wannan gabar, in ya kasance mutum akwai sauran ruwan sanyi, ruwan sanyi amma kaɗan ne, ba zai ishe shi wankan janaba ba.
Akwai Na.
Amma zai ishe shi wanke iya wajen da janabar take kawai.
Na.
Zai iya sai ya
Wai ke cewa idan ya kasance to ba ma sanyi ba ne, a'a, ruwan da yake gurinsa ne ba zai wadatar da shi ya yi wanka da shi ba. Ya yi kamata ya daidai wannan lokacin? Shi kenan sai ya taimama shi ma ya yi ibadarsa, ya sallarsa. Daga baya sai ya je ya nemo ruwan da zai zo mai yawa wanda zai ishe shi ya yi wanka. Na fata an gane karatu.
Na'am.
Na je abin da shari'a ta ce kenan.
So,
Misali ma da a ce mutum ne yake jin kishirwa, gashi kuma zai yi alwala. Na fata an gane, gashi yana jin kishirwa, gashi zai yi alwala, kuma ruwan dole abu ɗaya za a yi da shi, bai wuce ka shanye ko ka yi alwalar da shi ba. A daidai wannan lokaci shanye ruwanka za ka yi, sai ka taimama ka yi sallah. Ina fata an gane karatu. Ba za ka ce ai sallah ai kaza, a shanye abin ka za ka yi tsaf da ka shanye, sai ka bugi ƙasa ka yi taimama, sai ka je gabatar da sallah.
Inna dina yusra.
Na. Wa alaikum salam.
Wannan mutum ne ya tashi da safe, to babu ruwan zafi a inda yake.
Na.
To sai hantsi yayi kuma sai wani uzurin haka na zuwa makaranta ya tadda shi, sai ya tafi sa makaranta lokacin ma bai samu ruwan zafin ba.
Na.
Sai zamto cewa har lokacin azahar yayi bai dawo daga wannan makarantar ba.
Na.
Nan ma wata taimama zai ƙara yi ko kuma wajibi ne sai ya zo ya yi wankan nan?
Wannan sakaci ne. Na fata an gane. Duk wanda janaba ta same shi da daddare ya wayi gari da safe ya taimama ya yi sallar asuba, ya ƙi yin wanka ya kai har a zuhur, wannan sakaci ne. Wa in kana mutum ya ɗan yi jinkiri bai wankan janaba ba, kamar yadda za mu gani a hadisin farko, ba laifi ba ne. Amma idan ka san lokacin sallah zai tadda kai, to wajibi ne ka san yadda za ka yi ka yi wannan, sai dai idan rashi ba ruwan. To in ba ruwa sai kai sati ma kana taimama. Na fata an gane. Wala Allah mu ba mu taso inda yankin da ba ruwa ba. Akwai garin da za ka je, wala Allah idan mutum zai ɗebi ruwa sai ya tafiyar kilomita 20, kilomita 30 kafin ya je inda zai ɗebo ruwa. Sannan akwai guraren da za ka je, idan mutum zai ɗebo ruwa sai dai a ɗauki gugan a ɗaura igiyar a jikin raƙumi.
Sai a dawo da raƙumin ya zo ya zira gugan a rijiya. In za a jawo gugan, raƙumin za a kaɗa ya ta tafiya, ya ta tafiya, da an hango gugan, gashi nan, gashi nan, sai a maza a zo a kama a juye. Da haka ake ɗebo ruwan. Kaga ta yi yiwuwa wani ruwan ma sai lokacin sallah ya fita ba a samu an ɗebo shi a yi amfani da shi ba. To kaga duk a daidai wannan lokacin mutum yana da uzuri. Amma in ya zama wannan matsalolin sun kauce, sai kuma ka ƙi yin wankan har wani lokacin wani sallar ya zo ya tarar da kai kana cikin laifi. Wani akwai sakaci a ciki, ina fata an gane. Zai taimama ya sallah, amma bai sani ya yi laifi dan ya jirkinta abin da yake da ikon ya gabatar da shi. Allah ya samu dace. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانكنست منه فذهبت فاغتسلت، ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. متفق عليه. إمام البخاري da Imam Muslim suka rawaito. Wannan hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama laqiyahu, ya gamu da shi. Ma'ana Abu Huraira ya taho, annabi ya taho, sai annabi ya hango shi fi ba'd turuqil Madina, a wasu daga cikin hanyoyin Madina, wa huwa junubun, a lokacin shi Abu Huraira akwai jaraba tattare da shi. Kala ya ce fankanastu minhu, sai na buya. Annabi ya taho, na taho, ga da jaraba, fit sai ya ɓoye. Shi kuma annabi yana ta tunanin, a kamar na hango Abu Huraira ta, amma kuma ba mu gaisa ba, ya kamata kuma a ce mun gaisa. Sai annabi da ya bar abin haka a ransa. Ya ce sun maji fa zahabtu faghtasaltu, ya ce da na gudu sai na je ne wankan janaba. Sun maji'tu, sannan sai na dawo. Faƙala, sai annabi ya ce: aina kunta ya Abu Huraira? Ina ka shiga ɗazu? Na hango ka ba mu gaisa ba, ina ka shiga? Ƙala, sai ya ce: kuntu junuban, a lokacin ina da janaba ne. Fakaritu an ujalasaka, sai na yi kyamar mu haɗu da kai, wa ana ala gairi tsahara, alhalin ba da tsarki. Na yi kyamar a ce in zo gurinka ba tare da na yi wankan janaba ba. Na maza na gudu na je na ainihin yi wankan janaba. Faƙal, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: subhanallah, tsarkin zati ya tabbata ga Allah, innal mu'mina la yunjis, ai mu'mini baya zama najasa, kawai janaba ce a jikin ka, dan ka zo mun gaisa ba wani abu ba ne. Saboda haka shi Abu Huraira ya wannan gudun ne girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Ga kenan idan mutum yana da janaba sai ya nisanci abubuwa wanda suke masu girma, masu karamci, dan girmamawa gare shi, ya bari har sai ya je ya yi tsarki, ya yi kaza, sannan ya ci gaba da ibadarsa. Sannan wannan zai zama raddi ga wasu daga cikin malamai da suke cewa a mushi ko gawa ta ɗan adam najasa ce. Na fata gani, wannan zai zama raddi gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina la yunjis, mu'mini baya zama najasa. In kun duba wasu daga cikin littattafan mu na Malikiya an ce gawar mutum najasa ce. Wannan bai ba haka ba ne. Ina fata an gane, mutum baya zama najasa. Sai malamai suka musu raddi suka ce to idan najasa ce, me yasa ake mata wanka? A fata an gane. Ka in har mutum najasa ne kenan, da ba yi wanka ba in ya mutu sai a binne shi haka haka. Amma wannan wankan yana nufin za a tsaftace shi, za a tsarkake shi, kenan ba najasa ba ne. Kama dai ga ma magana annabi sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yunjis, mu'mini yana da rai ko ya mutu baya zama najasa. Na fata an gane. Mushe na dabbobi shine yake zama najasa, amma mumini baya zama najasa saboda ainihin ya mutu. Sannan har yau hadisin na nuna mana cewa mutum dan ya yi jinkiri bai yi wankan janaba ba, ba a rubuta masa zunubi. Amma dai abin da ya fi shine ya gaggauta ya yi da wuri, saboda malamai suke cewa idan mani ya fita daga jikin mutum, ƙofofin gashinsa suna buɗewa na kansa kenan, sannan kuma hanyoyin jininsa suna ɗan tsukewa haka, jikinsa yakan takura. Wannan wankan da shari'a ta ce a je a yi, to idan mutum ya yi shi ne za ku ji mun zo.
Wankan za a ce da farko sai da Annabi ya sa ruwa a hannunsa ya cuccuɗa gashinsa kafin ya kwara ruwa a kai. Wannan sa ruwan a mummurza gashin kai, to duk ƙofofin gashi da suka buɗe za su rufe. Idan ka kwara ruwa a kanka ba zai shiga cikin kanka ba. Amma idan ba kai wannan mummurzawar ba, kana kwara ruwa a kanka zai rinka sa maka ciwon kai mai tsanani, ka ji kana ta ciwon kai, ka ciwon kai ta ciwo ya ki warkewa. Ruwa ne wanda yake shiga a kanka lokacin buɗewar gashi. Haka wannan hanyoyin jinin da ta ɗan sussuke, wannan ruwan da za ka ɗiba ka zuba a jikinka shine zai dawo da nishaɗi, hanyoyin jininka ko ina ta gyaru, sai ka koma normal ka ji kana ci gaba da rayuwa. Shi yasa za ku ga wanda yake da janaba a jikinsa ya fitar da mani, za ku ji jikinsa kuzarinsa baya koma normal har sai lokacin da ya samu wannan ruwan ya zuba a jikinsa, sannan sai ga kuzarinsa ya koma normal, yana ci gaba da jika ka dawo da sauransu. Ina fata an gane. Ga wannan shine kusan ba laifi dan mutum ya yi jinkiri, amma dai ya sani ya daɗe to zai iya cutar da kansa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ightasala min al-janabati ghasala yadayhi thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salah thumma yaghtasilu thumma yuqallilu bi yadayhi sha'rahu حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته فأفاض عليه الماء ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده. وقالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. متفق عليه. وانا حديث na Nana Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, qalat take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan tasala min aljanabati, yayin da ya nufaci yin wankan janaba, an san ne mece janaba da nau'ikan ta guda biyu, gasala yadaihi, yana wanke hannayensa guda biyu kenan kafin ya fara komai hannayensa yake fara wankewa guda biyu. Summa tawadda'a, sannan sai ya daura alwala, wudu'ahu lis-sala, irin alwalar da yake idan zai yi sallah. Summa yukallilu bi yadayhi sha'ara, sannan sai ya sa hannunsa ya tsefe gashin kansa, ma'ana ya mummurza shi, ya mummurza, hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, har sai ya tabbatar da cewa wannan ruwan da yake ta mummurzawa ya tsuma gashin kan har ya ɗan taɓa fatarsa. An gane? Sannan fa afada alaihi ma'a salasa marrat, sai ya ɗebi ruwa ya wanke kansa sau uku. Sun magasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke ragowar jikinsa gaba ɗaya. Wa qalat, ta kasance tana cewa kuntu agtasilu, na kasance ina wanka, ana ni wa Rasulullah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, min ina'in wahidin, daga ƙwarya guda ɗaya, naqtarifu minhu jami'an, muna kamfata a tare. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga ƙarshen ganin kwakwaf kenan. Ita abin da take maka bayani a gabanta akai, ba labari ba ne. Ya kun ga kenan ba inda za ka samu hadisi sama da nata. Ina fata an gane. Malamai sun yi magana akan wankan janaba. Wankan janaba ya kasu gida biyu. Akwai wanda ake masa take da sifat kamal, akwai kuma wanda ake masa take da sifat ijza. Shi sifat kamal shine wanda muka yi yanzu, wanda yake haɗe da alwala. Ina fata an gane, wanda yake haɗe da alwala. Farko idan mutum ya shiga banɗaki ya nemo ruwan da ya cika siffofin da muka faɗa a baya, ko ya zama ɗanɗanonsa bai canja ba, kalarsa ba ta canja ba, in ka gan shi kana gani za ka ce ainihin wannan ruwa ne. Idan ya nemo shi yana shiga banɗaki, abin da yake so ya fara wanke hannunsa iya nan haka, ya fita sosai ya wanke shi. In ya wanke hannunsa tsaf, sai ya ɗebi ruwa sai ya wanke al'aurarsa. Na fata an gane. Idan ya wanke al'aurarsa da duk inda najasa ta taɓa shi, sai ya goga hannunsa a ƙasa haka, sai ya wanke hannu, ko ya sa sabulu ya taɓa sai ya wanke hannu.
Saboda ku kula tsafta ta shari'a, za a fara alwala ne. Kai ya je ya wanke najasa, bai hannunsa bai fita ba, ya zo alwala kuma ya sa wani abu a bakinsa na najasa ko a hancinsa ya cutar da shi, ya ɗauki rashin lafiya ko cuta ko makamancin haka. Shi yasa aka ce ya fara goga hannun a ƙasa. In ya goga shi a ƙasa ko sabulu ya wanke, sannan sai ya zo ya ɗaura alwala irin alwalar da za a yi ake yi za a yi sallah, amma ba zai wanke kafa ba. Ina fata an gane, za ku ji a hadisin gaba ba zai wanke kafa ba. In ya wanke hannu sau uku, ya yi kuskuren baki da shaƙa ruwa, ya wanke fuska, ya wanke hannu iyanan, ya wanke iyanan, ya shafar kai, sai ya tsaya iya haka. Idan ya tsaya iya haka, sai ya sa hannunsa a cikin ruwa ba tare da ya ɗebi ruwan ba. Wannan ruwan shi zai sa a gashin kansa ya mummurza, ya murza, ya murza, ya ta sawa har sai ya ji cewa wannan ruwan danshinsa ya taɓa fatar kai. Shine abin da na faɗa muku, duk wannan ƙofofin gashin da suka buɗe lokacin fitan mani duk ya rufe su. In ya gama wannan, sai ya sa hannu kuma ya ɗebo ruwa, sai ya wanke kansa iyana haka gaba ɗaya, ciki da baya sau uku. Komai duhun gemun ka sai ruwa ya ratsa shi, sai ka sa shi ka murza sosai ruwa ya ratsa fata haka gaba ɗaya sau uku. Sannan sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke gaba ɗaya jikinsa. In ya ga dama ya fara wanke ɓarin dama, saboda hadisin da muka karanta ya dubu ta yamma. Sannan sai ya dawo ya ƙara wanke ɓarin hagu. Sannan sai ya wanke kafarsa ta dama, sai kuma ya wanke kafarsa ta hagu. Wannan shine sifati kamal, ya fi lada. In kai wannan za ka samu lada kamil cikakke. Shi kuma na biyu wanda yake sifati ijza, a lokacin da mutum ya shiga banɗaki ya nufaci yin wankan janaba, kaɗai abin da ake buƙata ya wanke hannunsa. In ya wanke hannunsa iyanan, sai ya kama ruwa ya wanke al'aurarsa. Sannan sai wannan sa hannun nasa a cikin ruwa ya mummurza kansa, ya mummurza shi ma ya tabbatar cewa wannan ruwan ya kai har zuwa fatarsa. Sai ya ɗebi ruwa ya fara a cikinsa gaba ɗaya, ko ina ya samu ruwa. An gama wankan janaba. Wannan shi ne sifatu ijza, ya isa masa. Da wancan na farko da wannan na biyu, duk wanda ka gabatar ya halatta kai sallah da shi, ba sai ka sake alwala ba. Na fata an gane karatu. Ba sai ka sake alwala ba, kawai da ka fita an kira sallah, sallah za ka shiga masallaci ka yi da shi. Yanzu kun yi shiru. Na fata an gane. Idan mutum ya ɗauke ƙaramin kari, babban kari abuwan yana gusar da babban kari. Idan ka ɗauke babba to yana gusar da ƙarami abuwan. Na fatan kun gane karatu. Yana mutum ne zai sallah, zai yi alwala, ga shi da janaba a jikinsa, kawai wankan janaba zai je yi. Wannan wankan janaban ya isa masa har wancan alwalar da yake so yi. Amma mutum ne ya zo ranar Juma'a sai yake so ya wanka irin na Juma'a, ai shi ma irin wannan ne wankan ibada ne, ko ba haka ba ne? In yayi alwankan ko da mai alwala yayi, sai ya sake alwala idan zai tafi masallaci. Kun gane? Saboda shi wankan Juma'a sunna ne, ita kuma alwala wajibi ce, to ba zai yi ka sanya wajibi a cikin sunna ba. Amma shi ko wannan alwala wajibi ce, wankan janaba wajibi ne, za ka iya sanya ɗaya a cikin ɗaya. Kun fahimci karatu? Mutum da ya shigo masallaci yana so zai rawatib raka'a biyu, sannan yana so zai yi tahiyatul masjid, kawai sai ya haɗe niyyar, sai ya raka'a biyu, sai kuma ya samu ladan raka'a biyu. Ya yi ta tahiyatul masjid kuma biyan sa na rawatib, ya samu ladan guda biyu, kuma raka'a biyu ya samu ladan guda uku. Da ku fahimci yadda ake haɗe ayyuka na ibada, amma fa suna dole sai sun zama jinsi guda. Idan ba su zama kwalitin su guda ba, to ba za su haɗu ba. Kamar yadda na gaya mana, alwala ba ta haɗuwa da wankan Juma'a. To da wankan Juma'a sunna, alwala wajibi ce, ba zai iya haɗiye ta ba. Dole in ka yi sai ka je ka sake jaddada wata alwala ta daban. Ina fata an gane. Irin wannan wankan shine mutum yake yi a halin janaba. Sannan irinsa ake yi wa gawa. Idan mutum ya mutu, irin wannan wankan ake masa. Dan bambancin kaɗan ne, in mun zo maganar wankan gawa za mu fitar da abin da ake karawa a kai, amma dai kamar yadda muka yi ɗin nan haka ake masa. Sannan irinsa mace take lokacin da jinin al'ada ya ɗauke masa. Irinsa Ainihin mace take lokacin da jinin nifasi, jinin haihuwa ya ɗauke mata, irinsa mai aikin hajji yake. Idan mutum ya je aikin hajji ɗin nan, wannan wankan da zai ya ɗora hirami, irin wannan wankan yake. Na fata gani. Amma duk wani wanka ne wanda yake shari'a ta wajabta maka alal wujub ko alal istihbab, to gaba ɗayan su iri ɗaya ne, niyya ce kaɗai take bambanta. Na fata an gane. Sai dai wanda babu shi a shari'a sai aka shigo da shi, kamar wankan aure. In ka je ƙauye mutum zai aure, sai a ce a shi ma sai an ma wanka, ko an yi kaza, sai an yi waye, sai duk da sauransu da niyoyinsa. Kaga wannan babu shi a shari'a. Kakan ba ballantana ma a ce irin wannan ko wankan amarya wai ita ma a ce sai an mata wanka, sai an mata kaza, na wani dalili? Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: عن ميمونة بنت حارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة، فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو حائط مرتين أو ثلاثا، ثم مضمض واستنشق، ثم غسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بكرقة فلم يردها، فجعل ينقض الماء بيده وبيديه. متفق عليه. Kun ji ko? Yadda ne muku bayanin wankan din na haɗe muku da wannan hadisin da wancan. Da haka a wannan hadisin sai ka ji abubuwan da ai a can da ne bayanin baka ji su a hadisin ba, amma za ka ji sun fito a wannan hadisin. To haka ibada take. Idan mutum bai sani ba sai ya makale wa nassi guda ɗaya, sai a yi ta rigima da shi. Kuma ba a ibada da nassi guda ɗaya. Dole sai ka haɗa gaba ɗaya nusus da suka yi magana akan wannan abun, sannan sai ka fitar da hukunci guda ɗaya. Na fata an gane. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ikon kuma ɗabbakawa mun karanta. Wani hadisin na Maimuna binti Haris, ita ma ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, zaujin nabi, matar annabi sallallahu alaihi wa sallama, annaha qalat, hakika ita tace: wada'tu li rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wudu'al janaba, na kai wa annabi ruwan wankan janaba, na kai masa ruwa ban daki wanda zai yi wankan janaba. Fa akba'a bi yaminihi ala yasari, sai ya sa hannunsa na hagu ya tuntsuro ruwan a cikin dama, marratai aw salasa, ya wanke sau biyu ko sau uku. Sun magasala farjahu, sannan sai ya wanke al'aurarsa. Sun daraba yadahu bil ard, sannan sai ya goga hannunsa a ƙasa, au ha'idin ko bango, marrataini ko sau biyu, au salasan ko sau uku. Summa madmada, sannan ya kuskuren baki. Wastan shaka, ya shaƙa ruwa. Summa gasala wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa zira'aihi, da hannayensa. Summa afada ala ra'sihi alma, sannan ya wanke kansa. Summa gasala sa'ira jasadihi, sannan ya wanke ragowar jikinsa. Summa tanaha, sannan ya dan matsa. Fa gasala rijlaihi, ya wanke kafafunsa. Fa ataituhu bi kirqa, na zo masa da tawul ko kyalle, falam yuridha, amma annabi bai karɓa ba. Fa ja'ala yanqudu al-ma'a bi yadihi, annabi ya rinka sarce ruwa da hannunsa. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga hadisan ko? Kun ga a wannan ruwayar ta Maimuna take cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya goga hannunsa a ƙasa, kamar yadda na faɗa muku a bayanin farko ko. Sannan take cewa yana yi sau biyu ko sau uku, ashe za a iya bambanta, wani gurin ka yi sau biyu, wani gurin ka yi sau uku. Ina fata an gane. Sannan sai take cewa da ya zo wanke ƙafa sai ya matsa daga inda ya yi wanka, ya ɗan koma wani gurin, sai ya wanke ƙafarsa a gurin. To wannan yana nuna cewa kai ma in kai wankan janaba za ka wanke ƙafar ka, wanke alwalan nan na ƙarshe sai ka matsa? A'a, baya nuna haka. Malamai suke cewa wala'alla gurin da annabi ya wanka ban ɗaki ne, ba filo ba daɓe. Lokacin da kake wanka akwai ƙasa gurin, ya ɗan yi caɓi, ya ɗan yi kaza haka.
To da annabi ya gama yin wankan sai koma inda bai kai nan cakwali ba, sai wanke kafarsa a wurin, sai mutum ya fita lafiya lau ba tare da an samu matsala ba. Ina fata an gane. Sannan sai wasu suke cewa ƙarƙashin wannan za a fahimci ashe idan na fara alwala ko wanka ruwa ya katse, ya halatta na je na ɗan ɗebo ruwa zo ƙarasa. Tun da gashi shi ma annabi wani uzuri ya sa ya tafi daga nan ya koma nan ya wanke kafa. Ashe na ɗan yi tafiya na ɗebo ruwan na ƙarasa babu laifi, ba ainihin illa ba ne. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Kun ga wannan yana nuna mana yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amalantar matansa wajen ibada. Ya halatta mutum ya yi wankan jaraba tare da matarsa. So da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la aurata baina zawjayn, babu al'aura tsakanin ma'aurata guda biyu. Saboda haka ya halatta a yi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce muna ɗiba tare, har a wata ruwaya ta ce ina cewa bannin ɗiba, shi ma yana bannin ɗiba, kowa yana kai hannu ana rige-rige da sauransu. A nan za a ga kuskuren ta ka gyara mata da sauransu, kuma zai zama ba za ta yi sakaci ba, za ta yi ainihin abin da ya dace. To ita ma gashi Maimuna ta kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan wankan janaba, kuma ta tsaya ta ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ainihin wankan janaba. Ina fata an gane. Idan mutum bai iya ba ne kaga dole ya kore ta ko ka a samu matsala. Allah ya kiyaye. Amma ga shi a nan akwai wani abu da ya kamata mu ƙara fahimta. Maimuna take cewa na kawo annabi tawo, sai annabi ya ki karɓa. To shi ma kenan idan mutum ya wanka ya halatta ya yi istikdami, ya yi amfani da tawo, ya halatta. Annabi bai ce haramun ba ne, shi ne bai karɓa ba, kuma bai hana wani ya karɓa ba. Ina fata an gane. Da zuwa da tawul ɗin laifi ne da sai annabi ya yi inkari. Amma tun da kaji bai inkari ba, karɓa ne bai ba, kenan ba illa ba ne, shi ne baya buƙata. Sai ya rinka sarce ruwa da hannunsa. Kamar yadda Allah annabi sallallahu alaihi wasallam naman damu. Me wanda aka ce damu ne ce ni ba zan ci ba, saboda mu ba ma ci a garin ku je ku karata da abu. Kaga ba zai ka ce da mu haram ba ne. So da annabi ya ce shi ba zai ci ba. Inda haramun ne da sai annabi ya yi inkari. Ina fata an gane karatu. Saboda kenan kamar zuwa da kai da kyallar baya yana nuna cewa ya halatta za ka iya ɗaukar kyallar. Inda annabi bai yi inkarin zuwan da shi ba, shi ne bai karɓa ba. Malamai kuma suka ce duk abin da ya faru daidai lokacin wahayi na sauka, ba a zo an ce wannan abun haram ba ne, to ya halatta a yi wannan abun, sunna ne. Ya halatta a yi shi. Ina fata an gane. Don idan bai halatta ba, to watan wata rana sai wahayi ya sauko ya yi magana a kansa. Shi yasa sahabbai da suka tashi magana akan azalu sa suka ce kunna na azulu wal qur'ani yanzu. Kasance muna yin azalu kuma qur'ani yana sauka, ba saukar da aya an haramta mana ba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, an Abdullahi bin Umar anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ayarqudu ahduna wa huwa junubun? Qala na'am, idza tawadda ahadukum falyarqud. Muttafaqun alayh. Wani hadisin na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu daga babansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu kala yake cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun? Ya halatta ɗayan mu ya bacci yana da janaba? Qala na'am. Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa, idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku ya daura alwala, falyarqud, sai ya baccin sa. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga shi ma na hadisi na nuna mana ba laifi ba ne dan mutum yayi jinkirin wankan janaba, ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Amma in ya zama mutum zai yi bacci, misali da daddare jaraba ta samu mutum kuma ya farka gashi a halin girki, yana so kuma zai ƙara koma bacci, sai wajen asuba wanda zai tashi ya dafa ruwa ya kaza ya wanka ya tafi zuwa masallaci. To a daidai wannan lokacin ana so kafin ka koma baccin ka yi alwala. Ba wajibi ba ne alwala, ana so ka yi ta ne domin tsari gare ka. Kun san shaitan yana amfani da mutum ta hanyoyi. Na farko, ko dai lokacin baƙin ciki, ko lokacin farin ciki, ko kuma hali na rashin tsarki, ko kuma hali na buɗe al'aura. Shaitan yana amfani da mutum a waɗannan lokuta.
Na ce shaitan na nufin aljanu. Ina fata an gane ko aljanu suna amfani da mutum, suna dakon mutum a daidai wannan lokaci. In mutum ya zama yana jin bakin cikin nan ba ya rasa, ya fita daga hayyacinsa, ya fit, aljani yana iya zuwa ya shiga jikinsa. Haka in mutum ya zama yana shi ma farin ciki ko ba za'i fit, aljani yana amfani da irin wannan sai ya shiga jikinsa. Haka idan mutum yana buɗe al'aurarsa baya ne ba tare da ya nemi tsarin Allah ba, wata aljana za ta iya ganin sa sai ta yi sha'awarsa, shikenan sai ta makale masa. Allah ya kiyaye, sai ka ji ta aure shi, sai ka ji yana ta fama duk yadda za a yi masa magana aure rigima za ku yi da shi, ai ta faɗa, ai ta kaza, ya ce shi baya so, shi kaza, haka ta riga ta gama da shi ta aure. Ina fata an gane. Haka hali na rashin tsarki, mutum yana zama ba tsarki, su suna son wuraren najasa, saboda haka nan ma zai iya zuwa sai ya makale a jikinka sai ya cutar da kai. Shi aljani zai iya zama a guri yana cutuwa yana jin daɗi, yana cutuwa yana jin daɗi, zai iya daurewa ya iya zama a haka da sauransu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutukar ka san bacci za ka kwanta kana da janaba, to abin da aka fi so gare ka ka ɗaura alwala. To ita alwala tana gusar da shedan, tana yin kaza haka da sauransu. Hatta haka kawai lafiya lau ba janaba ba komai, aka ce in ka je za ka kwanta ana so ka yi alwala, ka kwanta da tsarki. Wannan yana taimakawa wajen aljanu ba za su samu dama su iya ainihin cutar da kai ba. Amma rashin yin alwalar ba laifi ba ne, ba zai jawo maka laifin komai ba, amma dai an so kai. Wallahu a'lam. Allah ya samu dace. Ya wanda karanta ne to nan za mu tsaya insha Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha.